Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 27 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika muna roƙon sarkin kowa da komi wanda ya halicci duniya da lahira da abin da ke da kwai a cikinsu, ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya sa mu nisance ta. Shirin namu na yau za ya mai da hankalin shi kacokam ta hanyar yin nazari. Wane ne jami'in tsaro FDS? Menene matsayin shi? Menene kimar shi? Wace daraja ke tattare da shi wanda Allah Subhanahu wata'ala shi da kanshi ne ya mishi ita? Faruwar wannan al'amari na 26 ga watan Yuli da ta gabata, abubuwa iri daban-daban masu ban al'ajabi gami da ban mamaki, da yawa daga cikinsu suna ƙumshe da abubuwa masu ban takaici suke nan suna kwaruwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. In aka ce jami'in tsaro FDS, mutum ne wanda ya sadaukar da rayuwar shi kacokam domin kare mutunci da iyaucin jamhuriya. Idan aka ce jami'in tsaro FDS, mutum ne wanda ya yi rantsuwa gaban Allah a gaban tarihi akan cewa ya ba da rayuwar shi kacokam domin ya tsare iyaucin ƙasa, ya cire dukiyar ƙasa, ya tsare al'ummar ƙasa, ya kare iyakokin ƙasanmu ta Jamhuriyar Nijar. Kenan aka ce jami'in tsaro FDS mutum ne wanda ya cancanci girmamawa. Jami'in tsaro FDS mutum ne mai kima, mai ɗimbin daraja har gaban Allah Subhanahu wa ta'ala. Jami'in tsaro FDS mutum ne wanda illahirinmu 'yan Nijar, mazanmu da mata, tsoho da tsohuwa, gami da babba da yaro, ya zame mana cilas, ya zame mana wajibi mu girmama shi, mu ƙarfafa mai gwiwa, mu darajanta shi, mu yi mai addu'a cikin sallolinmu, cikin azuminmu, cikin al'amuranmu na yau da kullum, domin Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya tallabi kafaɗa ta yi. Shin daidai ne irin wannan mutum da ya sadaukar da rayuwar shi domin ya kare mutuncin ƙasa da al'ummata, a ce yau an wayi gari a wata sahiya, sakamakon abin da zamani ya kawo shine wanzuwar ta'addanci da tashe-tashen hankula nan da can sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai albarka? Jami'in tsaro ya tunkari dukkan wani bala'i, ko ana ruwa ko ana iska. A ce yau an wayi wata safiya wasu daga cikin jami'an tsaro FDS, ɗiyanmu, ƙannanmu, jikokinmu, uwayenmu, sarakunanmu, mazansu da matansu, a ce sun rasa rayuwarsu saman filin daga daidai lokacin da suke yunƙurin su kare tamu rayuwa. A ce yau sun zama mantuwa, abin mancewa. A ce sun zama abin walaƙantawa. Menene abin walaƙantawa? Ana ganin abubuwan da ke faruwa tun bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin da ta gabata, inda ake kashe jami'an tsaronmu saman filin daga a daidai lokacin da muke cikin gidajenmu muna kwana, muna saraga, muna ƙarawa. A ce sun ɗunɗun ma ɗunɗun, ba batu ba labari, shi kenan, babu wani bayani. Wannan babban ƙalubale ne gare mu 'yan ƙasa 'yan Nijar na mu tashi tsaye-tsayin daka, mu sa addu'a, mu roƙi Allah sarki Ubangiji Allah ya ji kan da yawa daga cikin jami'an tsaron waɗanda suka kwanta hannun dama. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya bayyana mana gaskiya Al'amarin abin da kenan yana faruwa. Allah tona asirin duk wani ko wata da aka gama kai da shi wajen tozarta mutuncin jami'an tsaronmu FDS da suka kwanta hannun dama ta hanyar yin mursisi, ta hanyar yin ƙememe, a lulluɓe zancen nan ba a san a faɗe shi. Ya kai wanda aka gama kai da kai, ko kuma ya ku waɗanda aka gama kai da su cikin birarruka, ana kuskusuniya, ana ɓoyewa, ba a san a hito a bayyana ma mutane gaskiyar abin da ma ya faru. Shin a daidai lokacin da kuke kuskusuniya, kuna murmushi, kuna kyakkewa a cikin birarruka masu climatiseur, shin kun yi tunani ko kun yi cewa sautin muryoyinku shin ba za ya shiga cikin kunnuwan 'yan uwa da amannan arzikin waɗannan 'yan uwa naku da ake ce ma frères d'armes da kuka ƙi bayyana ma mutane gaskiyar abin da ya same su? Shin ba ku jin kumiya ko ba ku fargabar muryoyinku su shiga kunnuwan matayen da suka rasa mazajensu a daidai lokacin da suke gwagwarmayar kare mutuncin jamhuriya? Shin me za ku cewa gobe gaban Allah idan muryoyinku sun bayyana lokacin da kuke kyakkewa cikin birarruka, kuna jin daɗi, kuna kwance cikin Yamai, ku ci ku sha da daɗi sosai, alhali ‘yan uwanmu suna can ga dokar daji, walaƙance, turbaɗe, ba tare da karramawa ba, ba tare da mutuntawa ba, ba tare da an tanadi dukkan wani abin da ya kyautu ya cancanta daidai da yadda dokokin jamhuriya suka ce a mutunta jami'an tsaro FDS? Wace magana ke gare ku gobe gaban tarihi, a gaban ɗiya da jikoki da mataye da kuma al'ummar jamhuriya, lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya yi niyyar bayyana gaskiyar al'amari? Saboda komin daren daɗewa sai gaskiya ta bayyana hili, saboda magana ce a zazza bunnu-bunnu ba ta bunnuwa. General Tchiani, wannan ita ce gaskiyar maganar da ka hito ka ce ma mutane lamarin tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasarmu ta Nijar? General Tchiani, wannan shine sakamako wanda ya kamata ka biya 'yan Nijar da shi a matsayin tukwici? General Tchiani, wannan ita ce sakayya, ita ce zarumtaka, shine labusanne, shine neman 'yancin, shine ƙwato jamhuriyar Nijar daga halin taɓarɓarewa da ka hito ga tele ka gaya ma al'ummar Nijar? To General Tchiani, kar ka mance cewa Allah shi ya halicci duniya da abin da ke da kwai cikinta. Kuma sai Allah ya naɗa ƙasa ta da abin da ke da kwai cikinta, ƙarya ba ta yi rinjaye akan gaskiya ba. Ko ba daɗe, ko ba jima, sai gaskiya ta bayyana. Jama'a, kakin mu liƙe wannan shiri na wannan rana, muna kira da babban murya ga al'umman Nijar gaba ɗaya baki ɗaya, jami'an tsaro ne, 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, 'yan ƙwadago ne, ma'aikatan gwamnati ne, 'yan biɗa ne, da kowa da kowa. Mu san da sanin cewa Allah Subhanahu wata'ala yana kallon mu. Allah Subhanahu wata'ala ya san mu, ya san abin da ke da kwai a cikin zuciyoyinmu. In mun ɓoye ma mutanen Nijar, to mu tabbata da cewa ba mu iya ɓoye ma Allah. Allah, bayyana gaskiya akan ƙarya. Allah, ka gaggauta tona asirin dukkan wani ko wata da aka gama kai da shi ake na ana tozarta wannan ƙasa tamu mai albarka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.